ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عليه الصلاة والسلام. Barkanmu da sake haɗuwa a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Alhafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 96 insha Allah ta'ala. A yau muna daren 30 ga watan 6, hijira tana da shekara 1445, daidai da 12 ga watan 1, miladiya 2024. Khair insha Allah. Ka har ɗauka kai? Yana ga ɗauka?
Aiki.
La la la. Khair, tayyib. Za mu tashi a yau hadisin Ma'mar ibn Abdullah wanda yake cikin babun riba, a kan shi muka kwana, ko in ce a kan shi za mu tashi, hadisi na 9 a babin. Amma Ma'mar ibn Abdullahi radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa: kuntu asma'u Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ya ce na kasance asma'u Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, ina ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: at-ta'amu bit-ta'am, abinci canza shi ko sayar da shi, bit-ta'ami, da abinci, mithlan bi mithlin, ana yin shi ne daidai wa daida. Idan ka bashi tiya ɗaya, ya baka tiya ɗaya. Ya ce wa kana ta'amuna yawma idhin ash-sha'ir, kalar abincinmu da muke amfani da shi a wannan lokacin, in ji Ma'mar ibn Abdullah, ya ce shi ne ash-sha'iru, abincin sha'ir. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadithi din. Wannan hadithi ci gaba ne game da bayanan da Alhafiz Ibn Hajar ya koro, wanda suke bayanin haramcin saida abinci idan ya zamanto jinsi ɗaya, sai dai in za a yi daidai wa daida, hannu da hannu. Daman kamar yadda muka karanta a baya, sharuɗan guda biyu ne. Sharaɗi na farko, idan abinci ne ko kuma kuɗi ne, ya zamanto daidai wa daida za a yi. Sharaɗi na biyu, ya zamanto hannu da hannu. Amma idan jinsin ya saba ma juna, kamar kuɗi sefa da naira, ko abinci jinsin shi ya saba ma juna, kamar shinkafa da hatsi misali, to wannan sharaɗi guda ake lura da shi, shine zamanto yadan biyad, hannu da hannu. A wannan hadisi din Ma'mar ibn Abdullahi ke cewa abincin su a wannan lokacin shine ash-sha'iru. A cikin hadisan da suka gabata a baya ya gabata cewa alburru bil burr wa sha'iru bil sha'ir. An fahimci wannan? To wanda a wancan hadisin zaka fahimci cewa tunda Annabi ya ce alaihi salatu wassalam alburru bil burr wa sha'ir bil sha'ir, cewa da alburru alkama da ash-sha'iru kalolin abinci ne masha bamban, ba irin abinci guda ba ne. Duk da mazhabar Abu Abdullah al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, shi yana ganin cewa da ash-sha'iru da albur jinsin su guda ɗaya ne. Shi yasa a wajen al-Imamu Malik, in ka zo za ka saida ko za ka canza ash-sha'iru da alburru, sai ce dole sai an cika sharuɗan nan guda biyu, su zamanto daidai wa daida, hannu da hannu. Kuma a babin zakka, in ka zo kai noma, idan kana da rabin nisabi na alburru, Da rabin nisabi na sha'iru. Imam Malik sai ce tunda jinsi guda ne zaka haɗe su, sai ya zamanto nisabin zakkarka ya cika, sai ya zamanto ka hudda musu zakka tare. Amma abinda sahihiyar magana, kamar yadda wancan hadisin yake nunawa na alburru bil burri da ash-sha'iru bil sha'ir, cewa ash-sha'ir nau'in abinci ne mai zaman kanshi, alburru nau'in abinci ne mai zaman kanshi. Kenan da za mu zo za mu canza ash-sha'iru da alburru, sai ya zamanto kawai abin da ake buƙata yadan biyad ne. Muna iya mu ƙara ma juna, in baka alburru tiya ɗaya, ka bani sha'iri tiya 2. A babin zakka kuma, da zan nomi kwano 150 na alburru, in nomi kwano 200 na sha'iru, to kaga jinsin daban-daban ne, ba za a haɗe su ba a yi zakka tare da su. Malai ce rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadithi ne. Malai ce wa an Fadala ibn Ubaid, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Fadala ɗan Ubaid, annahu qala, Fadala ibn Ubaid yake cewa ishtaraitu yawma Khaybara qiladatan, yace a ranar yaƙin Khaybar na sayi wata sarƙa, sarƙa wadda mata ke sa su yi ado da ita, bisnai ashara dinaran, da dinari 12. Ita wannan sarƙa ɗin fiha zahabun wa kharazun, a cikinta akwai azzahabu wato zinariya, wa kharaz akwai kaloli na duwatsun da ba zinariya ba. Alkharaz shine duwatsu waɗanda suke masu mahimmanci ko masu tsada wanda ake amfani da su saboda ado ko abin da ya yi kama da wannan. Ya ce fafassaltuha, sai na rarrabe wannan sarƙar, fawajattu fiha akthara min 12 dinaran, da na zo na rarrabe sarƙar nan sai daga abin da na samu na zinariya shi kadai ya huce dinari 12 wanda na saye ta da shi. Fa zakartu zalika lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, yace sai na je na gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam. Fa qala, Annabi yace la tuba'u, ba a sayar da zinariya mai irin wannan yanayi da wannan halin hatta tufassala, sai an rarrabe, a ware zinariyar daban, a ware duwatsun daban, kowanne a saida shi daban-daban. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadithi ne. Kenan wannan hadithin hawwara yau abinda yake nunawa, idan ka zo sayan zinariya da zinariya, idan ka zo sayan sarƙa da zinariya wadda wannan sarƙa tana cakuɗe da zinariya da wani abin da ba zinariya ba, to lalle a tantance zinariyar don a samu mislan bi mislin a cikin saye da sayarwa a ɓangaren zinariyar. Sannan wanda ba zinariyar ba sai ku cinikin shi, shi kuma daban. An fahimci wannan? Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la tuba'u hatta tufassala, ba a sayar da ita har sai an tantance su, an rarrabe su. To wannan a cikin shi za a ga cewa wani zai iya cewa ai zinariya wadda aka yi da sarƙa an buga ta ta zama salo na ne na sarƙa, su kuma kuɗin da aka saye ta da su na zinariya su ma an buga su sun zamanto kuɗi na zinariya. Da haka a zahiri da za ka kalla za ga akwai bambanci tsakaninsu, saboda wannan ga irin aikin da aka yi mata, wannan ga irin aikin da aka yi mata, amma duk wannan bai canza su daga yanayinsu na asali, na cewa tun da zinariya da zinariya ne sai an samu daidai wa daida, hannu da hannu. An fahimci wannan? Wannan zai haskaka muna kaɗan game da wata matsala wadda malai tambaya akan ta wancan darasi, cewa idan zinariya ce wadda an mata aiki da wadda ɓuraguzai ce ba a yi mata aiki ba, ko ku wannan sarƙa ce wannan kuma tsakko zinariya ce ba a gyara ta ba, to nan dole sai an yi mislan bi misl, ko dole ba sai an yi misl da misl, tunda wacce an gyara ta, kuɗin aikin da aka yi na gyara ya kamata a kiyasta su. Wannan matsala ce wadda malamai sun yi saɓani akan ta, amma sahihiyar magana shine kawai tunda zinariya da zinariya ce to dole sai ya zamanto mislan bi mislin, yadan bi yad. Wannan ita ce sahihiyar magana. To yanzu na hadisan da malam zai kawo An yi bayanin abinci, an yi bayanin kuɗi, to nan zai kawo hadisan da za su yi bayani game da dabbobi. Idan kana da dabba kana so ka saida ta da dabba ko ku yi masanya. A taƙaice, babi na riba yana shiga babi ne na abinci da babin kuɗi. Abinda ba waɗannan babuka guda biyu ba, to riba ba ta shiga cikin shi. Da za ka zo kana da mota, ina da mota, muna so mu canza, ko salula da salula, ko riga da riga, takalmi da takalmi, moto da moto, wannan ba a cewa dole mislan bi misl, yadan biyad, hannu da hannu, kuma daidai wa daida. Idan da za a ce wannan, da mutane za su shiga kunci, dan da kasuwanci da yawa zai rushe. Za a zo kana ɗan tsohon moton, kana so ka samu sabo, kaga yan ce mislan bi misl, an samu aiki kenan. Wa an Samura ibn Jundab, an karɓo daga Samura ɗan Jundub radiyallahu anhu, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam naha, ya yi hani, an bai'il haiwani bil haiwan, a sai da dabba da dabba, nasi'atan, da ainihin jinkiri. Nasi'a shine jinkiri, ya zamanto wannan zai ba da yanzu, ɗayan kuma zai bayarwa bayan waɗansu kwanaki ko kuma bayan waɗansu lokutayya. To kun ga nan wannan hadisin shi ne yake magana a kai, shi ne jinkirin shi ne aka hana. Idan gawo za ka sai da dabba da dabba, misali rago da rago za ku yi musanya, a to yadan biyadin za ku yi. Ba ka ce in baka rago na, daga baya can wani lokaci kaka naka, sai zaman to me nasi'a ne. Duk da wannan hadisi din akwai daga cikin malamai wanda suke raunana shi cewa hadisi ne wanda bai inganta ba, amma idan mun ɗauki cewa hadisin ya inganta, to ƙololuwar abin da za a samu a cikin shi sai ya zamanto yana nuna cewa jinkirin ne bai halatta ba. An fahimci wannan? Da haka abin da ya dacewa gare ka, ya ka zo canza dabba da dabba, kar ku yi jinkiri saboda kuɓuta daga shubuha. Rawahul khamsa, malaman nan biyar sun rawaito wannan hadisi. Wa sahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya inganta wannan hadisi, wa Ibn al-Jarud, da Ibn al-Jarud, duk suna daga cikin malaman da suka ingantar da wannan hadisi ne. Wa ana Abdullahi bin Amr anna Rasulullah alaihi salatu wassalam, an karɓo daga Abdullahi dan Amru cewa annabi alaihi salatu wassalam amarahu, annabi ya mishi umarni alaihi salatu wassalam, an yujahhiza jaishan, cewa ya kimtsa waɗansu mayaƙa, ya kimtsa wata rundunar yaƙi, ya shirya su, a sai musu ababen hawa da abubuwan da suke da buƙata zuwa wajen yaƙin. Ya zo yana ta shirya su, fa nafiratil ibilu, sai aka waye gari raƙumma sun ƙare, ga sauran mayaƙa ba su da abun hawa. Na ga ya zo ya gaya ma annabi alaihi salatu wassalam cewa dabbobin da ke a hannunmu ba su isa, wane da wane da wane an ba su, amma sauran mutane ba su samu ba. Fa amarahu, sai annabi alaihi salatu wassalam yayi ma wannan sahabin umarni, Abdullahi bin Amr, an ya'khudha ala qala'is sadaqa. Abdullahi bin Amr ne, duk wanda yake da Abdullahi bin Umar ya gyara. Abdullahi ibn Amr. Wani hadisi na ƙetare kuma? A ku tsaya da ku je a hankali. Samura Ibn Umar, idza tabaya'tum bil ina, ha, haka ne? Yawa, to zai zo a wurina, yana gaba. Yawa, saboda wannan hadisin na Abdullahi bin Amr, haɗa shi da hadisin Samura ibn Jundub ya dacewa, saboda mas'ala guda suke magana a kanta. Tayyib, ya ce fa amarahu an ya'khudha ala qala'is sadaqa, sai annabi alaihi salatu wassalam yayi mai umurnin ya rinka karɓa ala qala'is, a bisa kan ƙananan raƙumma na zakka. Qala'is bai shi ba fi kalam. Tayyib, qala'is asali shine matashiyar taguwa, Wadda ta ɗan taso, ashabatu kenan. To taguwanni da ake kawowa wanda suke matasa na zakka, ya je ya ciyo bashi a madadinsu. In an kawo zakkar, sai a baiwa mutane ramko abin da aka karɓa gare su. Ya ce fakuntu akhudhul ba'ira, sai na zamanto ina karɓo raƙumi guda, bil ba'iraini, a madadin raƙumi biyu, ila iblis sadaka, har zuwa lokacin da raƙumanmu na zakka za su zo. Wato wani ba mu raƙumi guda, idan raƙumanmu suka zo na zakka za mu baka biyu. Shine ma'anar maganar. An fahimci wannan? To kaga a nan an samu me? An samu annasi, an samu nasi'a, jinkiri kenan. Sannan na biyu, bayan jinkirin da aka samu, an samu attafadul, fifiko, ta yadda an karɓi ɗaya a maimakon biyu, a maimakon biyu. Da haka sahihiyar magana, wannan hadisi din yayi wancan din na baya inganci. Akan shi ne aikin malamai yake gudana, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Da haka ana iya ha? Littattafan naku ne 'yan kasuwa ne, nusa ɗin naku ne 'yan kasuwa. An taba'i ha? Nuskar mai nuskar ne nuskar wace gare ka? Mahirul fahal. Yawa, kai ma tare muke. Yawa, aha, a muhaqqaqa azun. Yawa, naku ba na 'yan kasuwa ba ne. Allah ya shirya 'yan kasuwa, ko ba su son shiryar. Yawa, ya ce fa kuntu akhudhu al-ba'ira bil ba'irayn ila ibl as-sadaqa. Rawahu al-Hakim wal Bayhaqi. Imam al-Hakim ya rawaito wannan hadisi da Imam al-Baihaqi, wa rijaluhu thiqatun. Mazajen da suka rawaito wannan hadisi din thiqat, mazaje ne amintattu. Ga waɗanda suka karanci mustalahul hadith, wannan tashihi ne ga hadisin ko ba tashihi ba ne? Rijaluhu thiqat. Ha ukasha, rijaluhu thiqat yani madha? لا تدري. عبد الله، رجاله ثقات توفر فيه كم من شرط؟
توفر فيه صحة الرجال لا صحة الحديث.
ثقة الرجال. طيب، شرط guda biyar gare mu na الحديث الصحيح: اتصال السند، عدالة الرواة، ضبط الرواة، عدم الشذوذ، وعدم العلة. Guda biyar. A nan nawa muka samu rijaluhu thiqat?
واحد. واحد.
Ha?
شرط واحد.
Guda wanne kenan?
يعني ثقة الرجال.
Thiqatur ruwat.
إيه، الرواة.
Tayyib. Malam, guda nawa aka samu? Guda uku. Masha Allah. Da wanne da wanne?
Guda.
Ittisalus sanad, min aina laka hadha? Aina ka hararo ittisalus sanad a jiki?
An ce rijaluhu thiqat.
To, mazajen amintattu ne. Tayyib.
إذا من أول الإسناد إلى آخره.
A'a, hadha taqdiruka malam. To, kace ittisalus sanad, na biyu dabtur ruwa, na uku adalatul ruwa. Abdallah, kace me?
Ni na ci sha abin nan abu guda na aka samu.
Guda kawai.
Wa siqatur rijal.
Tayyib, fil haqiqa biyu ne, tunda idan aka ce marawi thiqa, tawsiqin shi ya tadammanu amrayn: kaunuhu dabitan, sannan kuma mai adl. Ha, kenan akwai adalatul ruwa, akwai dabtul ruwa. Amma ittisalus sanad, adamu shuzuz, adamu illa, waɗannan dukkan su malam bai magana kansu ba. Wanda wannan hadisi ne wanda yake hadisi ne sahihi. A taƙaice, abin da yake karantarwa shi ne abin da muka yi bayani ne. Tayyib, a nan sai malamai ƙarƙashin wannan hadisi za su tattauna wata mas'ala: sai da dabba da dabba a samu fifiko tsakaninsu ba haramun ba ne. To, nama da nama fa?
An fahimci wannan? Kana da naman bunsuru, sai wani yana da nama akuya, ya halatta yi mufadala tsakaninsu? Ha?
Dabba guda ce.
Bai yi ba. Ya zama abinci kenan.
Ya zama abinci.
Yawwa, in ya zama abinci, abinci ko babu halacci tsakanin fifitarwa. To amma ai ita dabbar tana da rai ma gaba ɗayanta an yi mufadala. Ha?
Mufadala ta halatta a nan.
Saboda ta'am ne ko saboda me?
La, kamar nassin yana bayanin halaccin mufadala.
Eh, alba'iru, fa kuntu akhudhu alba'ira bil ba'irain, kenan ya nuna cewa ana iya yin mufadala a fifitar da su. To shi ne muka ce nan ga su da rai, ka ja ka ba da raƙumi ɗaya an baka biyu. To sai aka yanka, bayan an yanka sai ka zo da ƙawar raƙumi, sai ka ce ba ni biyu.
Ya halatta. Ya halatta mufadala.
Malam Sala ya ce bai halatta ba saboda yanzu ya zama abinci. Ha? Wannan yadda kuka yi saɓani haka malamai suka yi saɓani. Waɗansu daga cikin malamai sai suka kalli ɓangaren kasantuwar shi abinci, suka ce in yana da rai ya halatta ku fifitar da su, saboda nan za ku yi waɗansu buƙatu ne wanda ba lalle ba sai ya zamanto abinci ne. Kamar yanzu wannan da yake gaban mu hadisin hawa ne za a yi aje yaƙi a yi unhwani da su da saura. Suka ce wannan tunda hadisi ya nuna me ya halatta. To amma an yanka shi yanzu ya tashi daga zama dabba ya zamanto abinci, abinci kuma bai halatta in mufadala tsakanin shi. Wannan shi da abin da waɗansu daga cikin malamai suke akai, irin su Sheikhul Islam da irin su Ibn Qayyim akan wannan suke cewa in ya zamanto nama ne kuma jinsi ɗaya to bai halatta, amma in yana da rai ya halatta. Kun san wani abu sai fuka hau, abin yana da rai ya halatta, in ya an yanka kuma shi kenan an tashi daga babin halacci. To hadisin da ke biyowa a waje na hadisi Abdullahi bin Umar ne na idza tabaya'tum bil ina. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar annahu qala, Abdullahi bin Umar yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce na ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa idza tabaya'tum bil ina, idan kuka yi cinikayya na riba, al'ina riba ce a taƙaice, sai dai daga cikin ribar wace iri shine sai waɗansu malamai suka ce abin da al'ina shine mutum ya zo neman bashi a gurinka, yana son kuɗi cash a hannu, sai ka ce ba ni da kuɗi amma ga rago misali, ko ga shinkafa, ko ga waya, ko ga wani kaya daga cikin nau'ukan kaya. Misali ka bashi kaya a madadin jikka 100, wanda idan wata ya mutu zai biya ka jikka 100, amma baka bashi kuɗi ba, kaya ka bashi. Ya yadda an rubuta wane ɗan wane na bi ka jikka 100, shikenan. Za ka ga sai ya ce to yanzu wannan kayan kuma nawa za ka sayar min da su? Ai sabon ciniki. Sai ya ce to na sayi 80, shikenan sai ya sallama ma. To wannan shi ake ce ma al'ina, dubara ce kawai akai. Bashin jikka 100 ne, bashin jikka 80 ne ka bashi zai biya ka jikka 100, amma sai aka yi kwana, shi ne aka ba da kayan, daga baya kuma aka yi cinikin kayan, wanda wannan sai zamanto mai haramun ne. Wanda wani lokaci bankokin nan ma bankuna masu kiran kansu banki na musulunci suna irin wannan. Sai a ce to mu dai ba za mu baka bashi na kuɗi ba, amma je ka nemo abin da kake so mu za mu saye shi, sannan sai mu baka shi bashi. Wanda lokacin da kake son abun ba su da shi, kuma ba zuwa za su yi su saye ba gaban kansu, ta yadda ma kana iya cewa ka hasa. A'a, kawai cinikin zai tabbata ne dan kana so, kuma za a ciyo bashin ne dan kai a baka, kuma babu zancen ka ce ka hasa saboda dan ka aka ciyo bashin. To kaga wannan ina ce kawai aka yi maka, dubara ce, an kiya baka kuɗi cash, sai a ce to ba kana son gida ba, eh to je ka nemo gida. Sai a zo a gama gida ce to kai nawa zaka sayar da gidan nan naka? Ke za mu sayar da shi miliyan 5.
Sai a ce to an sayi miliyan 5, ga kuɗin ku. Sai a ce to kai kuma mun baka shi kan miliyan 6.5. Shi kenan sai ya tafi. To wani lokaci sukan yi wannan ko dai a gidaje ko a motoci da sauransu. Saboda me? Asuli su ba su da buƙatar gidan, kuma asuli ba dan kansu suka saye shi ba. Amma da lokacin da suka saye din kayansu ne nasu, ka zo neman bashi, suna da gidaje, sai ka zo ka ce kana son bashin gida, wanda gidan nan a kasuwa zai yi miliyan 5, ko mota ce a kasuwa za ta yi miliyan 5. Sai aka ce kuɗi hannu kawo miliyan 5, sai ka ce ba ka da. Sai aka ce to tun da bashi ne miliyan 5 da shika 100, ya halatta ko bai halatta ba? A sahihiyar magana ya halatta. Eh, sahihiyar magana ya halatta. To amma to kaga nan ba su da kayan, kuma da aka je sayen su ma ba dan kansu suke saye ba, sai an kulle yarjejeniya da kai, to za a sayi gidan kuma ba zancen ka tada bashi, ba zancen ka ce ka hasa. Tunda da za su je bayan sun gama ka ce to gaskiya ni na ma hasa, to za ka samu matsala da su. Da aka kuɗi da ruwa ne na bashi ake maka wayo ana baka, amma kuɗin ne kawai ba a sa a hannunka, sai a ce za a je a yi maka buƙatarka. Wa akhadhtum aznabal baqari, sannan kuka yi riko da bundi na ainihin albakar, shanu. Wannan abin da ake nufi da riko da bundin shanu, wato ana noma da shanu, galibi ai saniyar na gaba ko san na gaba, kai kana baya ne. Ha, to shi ne ake nufi kawai. Wato kuka shagaltu da noma kawai, kun yi cinikayya na riba, sannan kun shagaltu da noma. Wa raditum bizzar, sannan kuka yardan makawunan ku da harkar shibka da noma. Azzar'u shi da abin da za a shuka a nome. Wa taraktumul jihada, aka wayi gari kuka yi watsi da jihadi. To sallatallahu alaikum zullan, Allah zai sako muku kaskanci da wulaƙaici. La yanzi'uhu, ba zai cire muku wannan kaskancin ba, hatta tarji'u ila dinikum, har sai in kun dawo ma addininku. Yace rawahu Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi din. Wa fi isnadihi maqalun, cikin isnadin shi malamai suna da wasu 'yan maganganu da suka yi. Wato akwai wanda suka yi magana kan hadisi din ta ɓangaren ya inganta ko bai inganta ba. Wanda wannan hadisi din hadisi ne sahihi, a Sheikhul Albani rahimahullah ya ingantar da wannan hadisi din. Sai ce wali Ahmada nahwuhu, al-Imam Ahmad ya rawaito kusan wace irin wannan hadisi min riwayati Ata, ta hanyar riwaya daga Ata, wa rijaluhu thiqatun, marwaitan shi amintattu ne. Wa sahibul al-Qattan, Ibn al-Qattan ya ingantar da wannan hadisi din. Wanda wannan hadisi din hadisi ne sahihi, malamai fuqaha'u sun yi gini a kan shi kuma sun yi aiki da abin da ya kumsa na ainihin fiqh da hukunce hukunce. To ga wata tambaya, wannan hadisi ne da annabi ya gai cewa mutane sun shagaltu da bin dabbobi alaihi salatu wassalam, sannan kuma suka yi saye da sayarwa na riba, suka damu da harkar noma kawai, suka bar jihadi, suka bar me? Suka bar jihadi. To Allah zai jarrabe su da kaskanci sai sun dawo ma addininsu. Idan musulmai suna cikin kaskanci kenan, a ina ya kamata su koma? Ba ta wannan ma'anar nake nihi ba. Cikin ayyuka, ha, noma, noman da ya shigar da su matsalar. Ku kalli hadisin: idza tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum aznab al-baqar wa raditum biz-zar'i wa taraktumul jihada sallata Allahu alaikum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Idan ana so daraja da ɗaukakar da ƙarhin ya komo, ina za a koma? Ha?
Koma ma addini shi ne.
Taraktumul jihad, jihadi za a koma ma, hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma ma addininku. Kun san me yasa ne wannan tambayar? Saboda shababu da yawa khawarij na batar da su da wannan hadisin.
Hadisin da ya zano matsalolin tabayatun bil'ina, akhadhtum adhnab al-baqar, raditum biz-zar', taraktum al-jihad, mal hallu li raf'i adh-dhulm hatta tarji'u ila dinikum. Sai kun dawo ma addini, shine halle. Saboda tarji'u ila dinikum a'am min ar-ruju' ila al-jihad. Hatta tarji'u ila dinikum ila tashih al-aqida, sai kun gyara aqida, an gyara tauhidi, an gyara imani, an ilmantar da mutane, an nisanci sako da kurakurai. Su duk sai su ashe wannan, sai su ce jihadin za a koma don shi aka bari. Alhali ba shi kaɗai ba ne matsalar. Raditun bizar'i shi ma matsala ne. Me yasa ba za su ce a bar noma ba? Tabayatun bil'ina, me yasa ba za su ce a bar al'ina din ba? Sai suka ce a wa taraktumul jihad, kawai shi ne matsalar. To ana gama fahimtar da kai wannan, sai ka fahimci cewa hadisi ya nuna cewa da an shiga matsala jihadi ake kowa ma. To sai ga ana tajnidu shabab, ana fara ba matasa makamai. Alhali ba haka hadisin yake nufi ba. Shi ne a koma ma addini. Koma ma addini na ne abin da farko a gyara aqida, a gyara tauhidi da imani, a ilmantar da mutane. Sannan ababe na sabo da ake yi a babin kasuwanci ne ko a babin saye da sayarwa ne, a daina shagaltuwa da duniya, a bar addini. Duk wannan yana ciki. Kuma in jihadin ya kama kuma sai a yi. An fahimci wannan? Amma kada a tsuke ma dawowa zuwa ga addini kawai a cikin jihadi, wanda wannan ita ce fahimtar khawarij din. Wanda wannan fikir na khawarij, wannan fahimta ta khawarijawa, wanda suka jaddada ta a wannan zamanin shine du'atul ikhwan, masu kira zuwa ga ikhwananci. Akwai wata ƙungiya wadda ake ce ma al-ikhwanul muslimun, yan uwa musulmai. In ka ji sunan sai ka ce abin birgewa ne, yawa, yan uwa musulmai. Wannan ƙungiya din asalin wanda ya kawo ta shine al-Hasanul Banna. To amma da tahiyya ta tahiyya sai ta zama gida uku. Akwai ikhwan yan qutubiyya, akwai ikhwan yan banna'iyya, akwai ikhwan yan sururiyya. To su yan qutubiyya abin da ya bayyana gare su wanda suka yi ba mahimmanci shine at-takfir, kahirtar da mutane. Sai a ce duk ƙasa tun daga ladan mai kiran sallah a masallaci har shugaba kowa ya yi ridda. Wannan irin Sayyid Qutb kenan, wanda har ladanai shi bai bari ba. Tsananin ma ya hukunta cewa duk an yi ridda ko sallar juma'a bai zuwa, saboda limamin ma yana ganin ba musulmi ba ne. Wannan khawarij kenan. To kuma duk waɗannan masu ɗirkaniyar da kuke gani suna kuwar jihadi, to da littattafansu ne suke koyon wannan ababen. An fahimci wannan? Da littattafan suke koyon waɗannan ababen. Wanda ɗaya daga cikin jagororinsu a Suri yake cewa lokacin da suka fara caji da fahimtar harkar jihadi irin nasu, suka ce sun ɗauki wannan ne daga maktabar Sayyid Qutb, wato littafan da ya rubuta. Kamar yadda wannan yake cewa ne ai Aymanu Zawahiri, an sa Aymanu Zawahiri ai wannan mugun ɗan alƙa'idar, yake cewa wanda ya tsara ma masu jihadi tsarinsu a wannan zamanin, yake cewa shine Sayyid Qutb, shine aza musu dastor ɗinsu, constitution ɗinsu, kundinsu, ya ce a cikin littafin shi Ma'alim fi Tariq. To shi kuma Sayyid Qutb ɗin asalin fikirar ya tsotsota ne daga Al-Maududi. Al-Maududi shi kuma wani shahararren mutum ne wanda ake kira Abul A'la Al-Maududi. Shi manya-manyan tunanin da Sayyid Qutb ya ɗauka daga gare shi ababe guda uku ne. Na ɗaya ya ce la tujadu jama'atun islamiyya ala wajhi al-ard, kuma babu jama'ar musulmi yanzu. To kaga tunda babu jama'ar musulmi, me ya rage? Sai an samar da ita. Na biyu ya ce dukkan hukamu na duniya gaba ɗaya, ya ce tawagit ne, dukkan su ɗagudai ne. Na uku, duk malamin da bai kahirtar da su ba to ya shiga cikin ulama'us salatin. An fahimta kenan? Waɗannan ababai guda uku su ne abubuwan da Sayyid Qutb ya gada daga Abul A'la al-Maududi. Shi kuma yazo ya ci gaba da fesa tashi guba, wanda zaka ga duk wanda suke da waɗannan afkar ɗin na kahirtar da al'ummar musulmai ko kahirtar da shugabannin musulmai da ɗaukar makamai a shiga daji.
A isko jami'an tsaro suna sallah a halbe su a yi kabbara, sai ka rasa irin jihadi ne wannan. Ana kashe musulmi mai tauhidi, bai wani abin da ya warware imanin shi ba. Kuma wanda aka kashe yana Allahu akbar, mai kashewa yana Allahu akbar. A yayin da ga Isra'ila can tana kashe musulmai, sun dawo su ma suna kashe musulmai da sunan jihadi. An fahimta? Ai shi yasa khalifansu wanda ake kira al-Baghdadi, Abubakar al-Baghdadi, yake cewa dole ne wasu fara tsabtace duniya daga waɗannan kahirai murtaddai kame a isa ga kahirai al-asliyina. Wato jama'ar musulman da ba su yarda tahiyarsu ba, su za a fara shahewa a gyara su da kwana, sannan a kai ga kahirin da bai ma yarda da musulunci ba. An fahimci wannan? To da yawa cikin matasa an ruɗe su, musamman ya ga kana kishin addini. Shi yasa kishin addini kadai bai isa, sai ka yi ilimi. In ba haka ba rudar ka za a yi. Za a zo a sa maka kishi lokacin jihadi yayi, sai ka je ka mutu a banza, ka taso cikin wuta gobe kiyama. Tunda yanzu ba ganin abin da suke ɗaura na mutum ya je ya ɗaura bom, ya je ya tashi da shi, kowa ya mutu. To da wani irin addini ne ko da irin hankali zaka kashe kanka ce gaje aljanna kuma? Shi yasa Sheikhul Abbad hafizahullah ya rubuta littafi yake cewa bi ayyi aqlin wa din yakunu tafjiru min ad-din. Da wani irin hankali, da wani irin addini wannan fasa bama zai zama tuwa addini? To kuma da aka yi ribata cikin waɗannan galibi su ne wa matasa. Don dattijo ko bai yi karatu ba, ko bai yi karatu ba, ba ka yi mai wasa da hankali a sauƙaƙe, saboda ya ga jiya, ya ga shekaran jiya, kuma ana dama yau da shi. Da haka wani baya da ilimi, amma akwai shirman da baya shigar shi. Amma in matashi ne kana kishi ba ilimi, sai ka ce shi bai kima yanzu ma a busa ƙahon kowa, kowa ya tashi daga aiki. To sai a yi zo a yi ta ɗura maka ce za a kawo daular mu, za a kawo gwamnatin musulunci, a yi ta sama ƙiyayyar musulmai. Irin waɗannan masu irin wannan aƙida an saba sa wanda suka yanka uwayensu. Mutum ya yanka uwar da ta aiye shi saboda mai ya taqarrabu ila Allah bi zalika, yana neman lada a wajen Allah da yanka iyayen shi. To da haka dole a je a koyi ilimi, a koyi aqida, saboda kar ka afka ma irin waɗannan miyagun aqidu, irin waɗannan miyagun aqidu. Kuma yanzu inda aka yi gaugawar ɗaukar su shine a social media, waɗannan kafofin sadarwa ɗin, wani YouTube, wani Facebook, wani Instagram, wani TikTok, wani mai, duk ko ina suna da shahuka. Shi yasa muka sha gaya muku cewa muna cikin zamanin fitina wanda ba duk malami kake saurare ba, sai malamin da an tabbatar da yana da ilimi, yana da aƙida lahiyayya, sannan za ka saurare shi. In ba haka ba, kana neman gabas sai a shi ka kudu, wallahi al'azim. Shi yasa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Dan ka shiga Facebook kaga wani abu kaza al kaza, wallahi kar ka zahir ruduwa, kar ka zahir ruduwa. Ga sunan zaka ta gani, Abu Qatadat al-Falastini, Abu Bakar al-Baghdadi, kaga duk abu abu ne ai ko yawa. Ba alkuniyar muke inkari ba, sunna ta zo da ita, amma alkuniyar kawai kar ta ruɗe ka, sai ka tabbatar da mutum yana da aqida, ko kaga ya rubuta a sunni ko a salafi, kar ka rudu. Ka tabbatar din sunni din ne na gaske, Ahlus sunna din ne na gaske, ko a halaka sunnar ne. Yawa, in ba haka ba wallahi zaka lalace. Zaka yi mamaki irin yadda zaka mutum da suna addini yana bin yan uwan shi yana kashewa, kuma musulmai, musulmai wanda koda suna da waɗansu aƙidun na kuskure, kai koda ma suna afka ma waɗansu abubuwa na kahirci, to mi kai na karantar da su kamin ka ɗauki makami kansu? Kamar da za a ce ya halatta a ɗauki makamin, kamin ka ɗauki makami ya kamata sai ka karantar da mutum. Annabi alaihi salatu wasalam har a hilin jihadi in ya aika sahabbai za su je jihadi, sai ya ce kamin ku yaƙe su, sai ya ce ku kira su zuwa ga ababe guda uku ta kwana. Sai in sun ƙi yadda sam, sannan za a kai ga matakin yaƙi. Amma haka kawai kwatsam sai daga ji bomba ya tashi. Shi wanda ya zo ya tayar da bomba ɗin ko ya kisa ɗin bai taɓa zuwa garin ya wazi ko so ɗaya ba, bai zo ba, ɗan aiken shi bai zo ba. To.
To sannan ma in lokacin jihadin yayi, a matsayinka nawa kai za ka yi jagorancin jihadin? Yaman jihadi shugabanni ne ke jagorancin shi. Hadisi ne a Bukhari, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce al-imamu junnatun yuqatalu min wara'i. Shugaba garkuwa ne wanda ake yaƙi bayan shi. Ba a yaƙi da sunan ƙungiya, waɗansu su kawo ƙungiya su ce sun kawo ƙungiyar jihadi, ko wani malami da ɗaliban shi sun sha khawarijanci ya musu yawa, ya yi to ya ce to hayya ilal jihad. Ba a yin haka, ana jihadi ne ƙarshen shugabanni. To wannan hadisi abin da sama kashi a babun riba don ya nuna cewa bai'ul ina yana daga cikin nau'uka na bai'i na riba, saye da sayarwa ne wanda yake na riba. To sai hadisi Abu Umama, haka wajen ku. An Abi Umama radiyallahu an karbo daga Abu Umama, Allah ya kara mishi yarda, an Nabiyyi alaihi salatu wassalam annahu qala, daga Annabi alaihi salatu wassalam annahu qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man shafa'a li akhihi shafa'atan, wanda duk ya je ya nemi ceto saboda dan uwan shi a cikin wani abu na ceto, bayan kai mai ceton nan ya ci nasara, ya samu abin da yake nema, fa ahda lahu hadiyatan alaiha, sai ya aiko maka wata kyauta saboda ceton da ka je kai mai, faqabilaha, sai ka karɓe ta, faqad ata baban aziman min abwabir riba, to ka afka ma babi mai girma daga cikin babuka na riba. Yace rawahu Ahmad. Da farko ba ku sashi ba kenan, kuna wahalar da ni, ina jin sauti na bai abin nan. Azabu ayi azabu. Yace rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wa Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud, wa fi isnadihi maqalun, a cikin isnadin shi akwai magana, akwai maqal. Wannan hadisin akwai waɗansu hadisai da suka zo a wannan babin makamanta da shi. Abinda suke bayani shine hukuncin kai ma wani ceto sannan ya baka wani abu akan wannan ka karɓa. Me ceto? Shine neman alfarma. Mutum ne misali yana da wani haƙƙi ya laƙe a wurin gwamnati, kai kuma kana da sanayya ta manyan mutane, sai ka je kai mai tsaye ya samo wannan haƙƙin nashi, to sai ya ɗauki wani abu ya baka. To shi da hadisi yake cewa ka ci riba. Ba wai kai ka sami sharaɗin ya baka ba, a'a, shi ne bayan ya ji daɗi ce a wani Allah ka min ƙoƙari, kuɗi na miliyan 30 sun laƙe, ka huddo su, ga miliyan 1, in ya karɓa to ya ci riba. An fahimci wannan? Saboda shi ya bayar da riba, ya gabata baya, ai la'ana Allahu akila riba wa mukilahu, duk ɗaya ne, da wanda ya ba da da wanda ya karɓa duka suna cikin ribar ai. An fahimci wannan? Musamman malamai sukan ce ceto ya kasu gida biyu. Akwai ceton da wajibi ne ka yi ma mutum shi, shine mutum ya shiga tsanani kuma yana da gaskiya a matsayin shi na musulmi, in baka cece shi din ba za a zalunce shi, to nan wajibi ne ka cece shi. An fahimta? To wannan ɓangare na farko kenan. Bangare na biyu, ceton da ba na wajibi ba, abu ne in ka yi shi cikin abu ne kawai wanda ya halatta, in ka yi shi alhamdulillah, in ba kai ba babu wata cuta a ciki. To wannan shi ake ce ma ceto cikin abin da yake mubahi. Asali ceton nan aikin lada ne. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ishfa'u tu'jaru, ku rinka neman mutane alfarma da ceto, Allah zai ba ku lada. Mutum ne talaka ya shiga tsanani baya da lafiya, kai kuma ka san mutanen da in ka je ka gansu za su ba shi kuɗi ya je yi magani, sai ka je ka yi mishi ceto gurinsu, ka nema mishi alfarma. To asali aikin alheri ne, shi yasa aka hana ka ka ainihin karɓi wani abu na kyauta a kan shi. Tayyib. Wa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi bin Amr, Allah ya ƙara mishi yarda, annahu qala, yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ar-rashiya wal murtashi. Annabi alaihi salatu wassalam ya la'anci mai ba da cin hanci da mai karɓa. Rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi din, wa sahahahu at-Tirmidhi wa Tirmidhi, haka Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa sahahahu, kuma ya inganta wannan hadisi din. Wanda Wannan hadisi din yana bayanin cin hanci da rashawa. Asali wannan ɗabi'a ce wadda an yi ittifaki kan rashin kyawanta a wajen musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba. Kusan duk wata gwamnati ma in ta zo, za ka yi ta ce za su yi ƙoƙarin yaƙi da cin hanci da rashawa. To wani lokaci da ake samun matsalar, musamman irin tsarin gwamnati na demokarasi, ita karan kanta gwamnati wani lokaci da cin hancin take zuwa. Za ta ba da cin hanci a ba ta ƙuri'a, za ta ba da cin hanci a cika mata PV, za ta ba da cin hanci a canza sakamako. To kuma sai ka zo ka ɗale kujera, sai ka ce za mu yi yaƙi da cin hanci. To inda gaske ne ka sauka kan kujerar mana, ba ta ka biyo ba, ba da gaske ba ne. Sannan kuma abin da zai ƙara baka mamaki game da sha'anin siyasa da 'yan siyasa, ba mu kira sunan kowa ba dai ko? Yawa. Shi da mutum zai ce yana yaƙi da cin hanci, kuma shi ma yana ɓangaranci lokacin ba da matsayi. Yawa, ya ga zo ana ɗaukar matsayi, abin da ya kamata ga mai kishin ƙasa wanda yake so da ci gaba, ba ruwan shi da fartinka. Ka yi ilimi, ka goge, ka cancanci matsayin, to sai a baka saboda ƙasa ta ci gaba. Amma mutum ya je veterinary ne, sai a ɗauke shi a bashi post ɗin da ke kula da harkar economy saboda mai ɗan fartinsu ne. Kaga ba za a ci nasara ba. Kamar ka ɗauki likita ne ka kai shi commerce. Me alaƙar likita da harkar commerce? Babu. To alaƙar a wajen 'yan siyasa shine mai yayi jam'iyyar mu. Ga wanda an san ya iya, ya ƙware, ya goge, ba dai ba kai siyasar mu ba, to inda kake ma sai an gusa ka. Ba wai a kawo ka inda kake ma, ƙoƙarin nisantar da kai za a yi. Shi yasa waɗansu za ga siyasar su akwai mai kama karya, duk wanda bai bayan mu sai mun karya shi ko ya bi mu. To duk wannan yana daga cikin shirman da ya sa ga da shari'ar musulunci ake da kowa ya huta. Da shari'ar musulunci ake da kowa ya huta. Amma tun da mun ƙi yin abin da Allah ya ce, mun zaɓi abin da wani ya tsara, to mu kuma ba za mu ga daidai ba. Yau tun da Allah shi ke jujjuya duniyar, da haka sai a yi ta cuya. Kamar mutum ne ga magani a gidansu aje, ya shiga daji ya yi tahiya awa 10 yana neman shi. Kaga in ba dawa ya zo ya ɗauki maganin nan ba, wancan da hanyar da ya ɗauka Allah ɗaya sarar da zai dawo. Ƙarshen ta ma ya mutu bai dawo ba. Da haka in dai mulki za a yi na demokarasi, ko in gwamnati biliyan 1 za a yi, duk guda ne, ba su da wani bambanci. Tushen da ake, foundation ɗin da ake tahiyya shi ne ba na ƙwarai ba. Kamar yadda ka san in ka zo gini ne, in dai foundation ɗin nan ba ta yi kyau ba, duk ginin da aka aza sai ya samu matsala. To kamar haka ne. An fahimta? To sannan kuma ya ga zo cin hancin, zaka ga wani lokaci rishin kishin ƙasa na daga cikin da ke sa ne cin hanci. Za ga ɗan doka shi da kanshi bai son ka cika dokar don ya samu wani abu a hannunka. Idan takarda ce ya kamata ka cira, za ta yi shika 27, to ya yi son kar ka cira, ya amshi shika 2 ko shika 5 gare ka. Da haka gyaran ne wani ban ma yadda mun shirya ba ne, ba wai a fara ba, mu da kan ban ma yadda ai gyaran ba ne. Talaka bai shirya ba, balle wanda yake sama da shi. Ba shirya gyara ba, saboda gyara yana fara ne da kanka, kai da kanka ka gyara kanka. To kai da kanka ba lalaci ne, ya za ka gyara wani? Ɗan sandan da ke karɓan cin hanci yaushe zai gyara ɓarawo? Shi ma ɓarawon ne ai. Ɓarawo ne ke korar ɓarawo, sai dai wannan ɓarawo ne mai iko, wancan ɓarawo ne mara iko. To yaushe zai gyara shi? Babu. Allah ya shirye mu kawai. Ba na lokaci yayi. Hada wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.